Idan muka leƙa Habasha kuwa, al'ummar yankin Tigrinya ta gudanar da zaɓen kujerun majalisu 190 a wani lamari na ƙin aiki da matakin ɗaga zaɓe a ƙasar da aka yi sanadiyar COVID-19. A Taiwan kuwa, yankin Samalinda wanda ya ɓalle ya buɗe ofishi a Taipei yau a Taiwan a wani mataki da ba saba gani ba biyo bayan tsamin dangantakar diflomasiyya da Beijing. Sai Senegal, inda shugaban ƙasar Macky Sall ya ƙaddamar da wani shirin agajin gaggawa biyo bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka kwashe sa'o'i 4 ana yi. Ƙauyukan da ke zagaye da birnin Dakar suna cike da ruwa. Kana Afirka ta Kudu, tattalin arzikin ƙasar ya ragu da kashi 51 a zango na biyu. Faɗuwar tattalin arzikin mai ban mamaki a daidai lokacin da corona ta addabi ƙasar mai ƙarfin masana'antu a nahiyar.